Mai tambaya ta farko yana tambaya ne kan cewa bai ji labarin tsayawar wata ba ranar da aka ce wata ya tsaya, sai ya wayi gari da safe ba tare da niyyar azumi ba, da rana sai ya ji labari cewa ai jiya wata ya tsaya, me ya kamata ya yi? Abin da ya kamata ya yi a nan take zai kulla niyyar ɗaukan azumin watan Ramadan. Idan ya fara cin abinci sai ya daina, in bai riga ya fara ci ba ba zai ci ba. Ya kulla niyya a nan lokacin da ya ji labarin tsayawar ganin wata, ba zai ci ba ba zai sha ba har sai rana ta faɗi. Sannan kuma azuminsa ya yi bayan sallah, baya buƙatar ramuwar ko guda ɗaya. Wannan shine zance mafi inganci wanda ke goyon bayan hadisai riwayar Abdullahi dan Umar da Salmatu bin al-Akwa a cikin Sahih Bukhari a Kitabus Siyam. Domin a da can kafin shar'anta azumin watan Ramadan, azumin Ashura shine wajibi. Lokacin da aka shar'anta watan Ramadan sai aka mayar da shi mustahabbi. A ɗaya daga cikin ranakun Ashura sai manzon Allah ya ba da shelar cewa a faɗa wa mutane wanda ya waye gari ya fara cin abinci to ya daina, wanda bai riga ya fara ci ba to kada ya ci, yau ranar azumi ce. Kaga umarni ne na wajibci, amma bai ce musu gobe kuma ku rama ɗaya ba, tare da cewa a wannan lokacin azumi wajibi ne. Wato dai a taƙaice wannan sai ya kai mu zuwa ga mas'alar tabyitun niyyati fi siyam, wato mutum ya kwana da niyyar yin azumi. Ka'ida ita ce azumi na farilla dole mutum ya kwana da niyya kafin alfijir ya keto, ya kulla niyya a wani ɓangare na dare kafin ketowar alfijir. Azumi na nafila ya halatta mutum da rana ya kulla niyya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kawo waye gari da safe ya zo ɗaya daga cikin gidajen matansa, ya ce akwai abin karin kumallo, idan an ce i sai ya karɓa ya ce, idan an ce babu sai ce fa inni sa'im, to azumi nake, sai ya ci gaba da azumi. A ce wajibi ne azumin farilla mutum ya kwana da niyya, amma wanda bai ji labarin ganin wata ba sai washe gari, to shi wannan ya zama mustasnan ne min al-hukm al-am, kamar togaciya ne daga hukunci ga mamme na wajibcin kwana da niyya, sai fa in mutum bai ji labarin ganin wata ba har sai da gari ya waye sannan ya ji labarin ganin wata, to ya halatta ya kulle niyyarsa a lokacin nan da rana. Amma yana da labarin wata ya tsaya bai kulle niyya ba sai washe gari da rana ya ce zai kulle niyya, to bai da azumin wannan yinin, dole sai ya rama shi. Ina fata an fahimta. Mutum ne ya zo masallaci lokacin da limami yana hudubar juma'a, zai iya yin sallar nafila ko ba zai yi ba? Zance mafi inganci zai yi sallar nafilansa, ba ma wai ya halatta ya sallar nafila ba, dole ne yayi, don hukuncin yin wato tahiyatul masjid wajibci bisa ga zance mafi inganci. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, manzo Allah na cikin huduba wani sahabi ya zo ya zauna, sai manzo Allah ya ce da shi a sallaita raka'atayn, kai sallar raka'o'i guda biyu? Yace a'a. Sai ce tashi kai sallar raka'o'i guda biyu. Sai kuma ya kalli sauran jama'a mahalarta sallah, ya ce idan ɗaya daga cikin ku ya zo ranar juma'a limami na huɗuba, to kada ya zauna har sai ya yi sallar nafila raka'a biyu, amma ya gajarta karatun da ke cikin su. To kaga wannan hukunci bai shafi khususiya na wancan sahabin ba, dan waɗansu malamai na ƙoƙarin tawilin wancan hadisi cewa ai sahabin ya zo ne da matacciyar riga cikin shiga ta talauci da wahala. To sai manzon Allah ya yi hikima ya ce tashi kai sallar nafila, ma'ana dan mawadata su gan shi su yi masa sadaka, ba wai dan yin sallah din ba. To kaga wannan tawili ne ko shakka babu. Manzon Allah sai kasa cewa ku kyautata wa wani, ku yi wa wani ihsani, kalmar wa ahsinu duk ba ta rufe wannan babun ba, har sai manzon Allah ce tashi kai nafila. Sahabbai ko ba sa jin larabci da Allah ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ko shakka babu wannan tawili ne wanda yake manesanci, yayi nesa da ma'anar hadisi. Wannan kuma yake cewa maganar yanka rago a ranar suna ba a yi bayanin adadin da za a yanka ba. Allah saka maka da alkhairi. Idan ɗa namiji ne mutum yana da hali zai yanka rago guda biyu, shine dace da sunna. Idan ya mace ce zai yanka rago guda ɗaya. Idan mutum baya da hali ko namijin ne sai guda ɗaya shikenan. Idan ma bai samu daman guda ɗayan ba to sai ya bari zuwa sati mai zuwa. In sati mai zuwa bai samu ba sai bari zuwa sati na uku. Sati mai zuwa idan bai samu ba shikenan ya faɗi a kansa, ba wajibi ba ne, ba a ce ya ci bashi ba. Wato addinin musulunci yana da sauƙi, kar mutum ya matsanta kansa. Ma ja'ala alaikum fid dini min harajin millata abikum Ibrahim. Wace fadakarwa za a yi game da mata da suke sa matsatsun kaya da suke matse jikinsu su bayyana al'auransu musamman A manyan makarantu na game da sakandare kamar jami'a da sauransu. Fadakarwar da zan yi musu a taƙaice, abin da ya tabbata cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa sayakunu fi akhir zamani nisa'un kasiyatun ariyat. A ƙarshen zamani za a samu waɗansu mata suna yawo ga tufafi a jikinsu amma a tsirara suke. Ibn Abdul Barr wajen fassara wannan hadisi ya ce tufafin nasu bai rufe al'aurarsu ba. To dukan tufafi kuwa yakan zanto ya cika sharaɗi na hijabi in ya zanto wadatacce, ta ya rufe ko ina a jikinki in banda tafin hannu da kewayen fuska. Duk wanda zira'in hannunta yake waje, gashin kanta yake waje, wuyanta yake waje, ƙaurinta ke waje, ma'ana a tsirara suke tafiya kenan, ta zo suna cikin kasiyatun ariyat. Ha kuma idan tufafi ya matse jiki ta yadda yana nuna dukkan wani wuri da ke da tudu a jikin ya mace, tana cikin kasiyatun ariyat. Ga ta da tufafi amma tsirara take, dan ƙara miki kyau yake ya fito da ke ya sa a rinka kallon ki. Ha kuma idan tufafin ya zanto yadin da aka yi shi ba mai gamammiyar saƙa ba ne, mai shara-shara ne, ta yadda ga yadin amma kana ganin abin da ke ciki, tana cikin kasiyatun ariyat. Ha kuma idan mace ta sanya turare ko man shafawa mai kanshi, wannan kaya an tsine mata har zuwa lokacin da za ta dawo gida. Haka manzo Allah bai da cikin hadisi. Su waɗannan kasiyatun ariyatun din sai manzo Allah ya ce il'anuhunna fa innahunna mal'unatun, ku tsine musu domin su din tsinannu ne. Kai, aikin ba ƙarami ba ne ba. Sai kuma ya ce wallahi la yajidna rihal janna, ya ce wallahi ko kamshin aljanna ba za su ji ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza, tare da cewa kamshin aljanna ana jin shi tun daga ratar tafiya wuri kaza zuwa wuri kaza. Haka ya faɗa a wannan riwaya. Amma a wata riwaya ya fassara min masirati 500 am, ana jin kamshin aljanna tun tsawon tafiyar shekara tafiya 500 ana jin kamshin aljanna. To su kamshin aljanna ma ba za su ji ba. Da haka ya 'yar uwa musulmi, ki suturce kanki, ki tsare mutuncinki, ki tsare mutuncin gidanku. Abin da yake wajibi ga iyaye su tilasta wa ƴaƴansu, yayye su tilasta wa kannansu, mazaje su tilasta wa matansu yayin da za su fita gida su fita ta mutunci wadda za su rufe jikinsu, kar su zanto kasiyatun ariya, gasar tufafi amma kuma a tsirara, domin in sun shiga wannan sun shiga babin an tsine musu. Sannan lalle hijabi ya zanto ba irin cosmetic hijab ba ne ba, ba na ado ba ne ba, kaya ne ba yabo ba fallasa, ba zaɓen sarauniyar kyau zaki ba. To ai wulaƙanta kai ne ma ki fita a tsirara, gashin kanki a waje, kuma da an yi magana ta dariya da wanda ba dariya ba ki yi dariya, ki yi murmushi, kin shafa hoda, kin shafa jambaki, ma'ana kamar kina kada kanki kararrawa kina cewa gani for sale, ina mai saye. Wannan rashin mutunci kenan, rashin kyautawa kenan. Sannan kina cikin la'antar Ubangiji, sannan kina cikin kaskanci ranar tashin kiyama, sannan duk wani mai mutunci ba zai sha'awar ki ba. Sannan kin zama araha da wanda ya kai matsayin ki da wanda bai kai matsayin ki ba, kowa na iya taya ki. Yadda kika san abincin da ya kwantai mai shi na neman kai da shi, haka kika zama araha a gaban maza, kowa ya rena ki. Kada ki ɗauka cewa burgewa kike, kar ki ɗauka cewa cinyewa ne. Ma'ana da ke da fulawa da aka shuka a bakin titi don ta yi wa titi ado duk matsayin ku ɗaya, ke ma kina yi wa titi ado. Da wanda ya ba da kuɗin sadaki da wanda bai ba da sadaki ba, kowa na kallon ki a araha. Mai mutunci ita ce wanda ba wanda ya zai kalli inda za a yi sha'awa a jikinta sai ya biya sadaki. A sitirce cikin mutunci, wannan ta san mutunci kenan. Amma ke matar kowa ce, duk inda kika wuce mayu suna bin ki da ido. In ma wani bai gani ba sai ya zunguri dan uwansa, ga ta nan ga muguwar nan tana ana to me amfanin ki? Dan Allah wace ce za ta zo ta zama haka? Waye zai so kanwarsa ta zama haka? Wani uba ne mai mutunci zai so ƴarsa ta zama haka? Amma sai ga iyaye suna kallon yayansu suna yin wannan, ko da hujjar boko, ko da hujjar yara ne matasa, ko da hujjar in ta girma ta daina. To wace baka za ta girma ta daina dai idan ta mutu kafin ta girman fa? Sai ga wa yana ganin kandansa a cikin wannan shiga. Wani namijin ma mara kishi da yus wanda manzo Allah ce ba zai shiga aljanna ba, yana ganin matarsa ta yi irin wannan shigar. Wani ma in matarsa ta sa hijabi shi bata burge ba, so yake yi ya nuna wa abokanansa kyan matarsa, a gani a ce shagewa ne matarsa kyakkyawa ce, ma'ana sai an zage shi hankalinsa ke kwanciya. Haba haba, wani irin ci bayan tunani da ci bayan ƙwaƙwalwa muke da shi har muka kai irin wannan matsayi.
Ma'ana matarka ta zama ba taka ta kai ɗaya ba, taku kai da abokananka. Allah rufa mana asiri, Allah ganar da mu. Amma lalle ya kamata ƴaƴanmu da ƙannanmu mata su fahimci haɗarin da suke fuskanta, cewa sun shiga ne cikin tsinuwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake cewa wai akwai sharifai waɗanda wuta ba ta cin su, ba gaskiya ba ne, babu wani sharifi da wuta ba ta ci. Har ana cewa wai su a ranar tashin kiyama da ruwan sanyi za a yi musu azaba, duk freezer za a sa su a ciki. Wannan duk ba gaskiya ba ne ba. Idan an ce kalmar sharif a larabci, abin da take nufi mutum mai daraja, mai mutunci. To akan ce sharif kuma ana nufin wanda yake da nasaba da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cikin Ahlul Bait. Duk wanda silsila ta cewa shi wani dan wani ne ta tabbata cewa yana dangantuwa zuwa ga ɗaya daga cikin gidaje guda shida ɗin nan, to ya zama cikin Ahlul Bait. Wato su ne alu Aqil, iyalan gidan Aqil, da alu Ali, iyalan gidan Ali bin Abi Talib, da alu Ja'far, iyalan gidan Ja'far bin Abi Talib, da alu Abbas ibn Abdul Muttalib, da alu Hamza ibn Abdul Muttalib, da alu Nabi sallallahu alaihi wasallam, ziyarar gidan zurriyar gidan Annabi. Duk wanda aka bi salsalarsa cewa shi wane ne dan wane ne har zuwa gidan Aliyu ko Aqilu ko Abbas ko Hamza ko Ja'far ko manzo sallallahu alaihi wasallam, ko shakka babu ya zama sharifi, yana cikin Ahlul Bait. Yayin da aka tashi yi wa Annabi salati, sai an sa shi a cikin salatin ya zama cikakke. A ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ya shafi dukkan wani jika na gidan Annabi wanda yake makusanci ko manisanci. To amma tunda shariftaka tana da irin wannan matsayi, sai ya zanto cewa ana da'awarta irin yadda aka riƙa yin da'awar annabta. Manzo Allah tun da ransu ke cewa za a samu mutum 30 gagga da za su yi da'awar annabta, kullun yaz'umu annahu nabi wala nabiyya ba'di ila yawm al-qiyamah. Kowanne zai riƙa cewa shi annabi ne, shi annabi ne abin shi. To kaga an yi da'awar annabta ba ballantana da'awa ta shariftaka. Mutane nawa ne yau a duniya kowa sai ce ai shi sharifi ne, ai shi zuriyar gidan annabi ne, ta ɓangaren Fatima ko ta ɓangaren Husaini ko ta ɓangaren Hassan ko ta ɓangaren Aliyu, ko kowa na ƙoƙarin sai ya jajjona. To irin yadda wanda ya da'awar annabta ya zanto annabi ya sa masa suna Dajjal, makareci, to haka wanda ya da'awar shariftaka cewa shi jikan gidan annabi ne, bayan tarihi bai nuna hakan ba, shi ma ya zama makareci. Ina fata an fahimta. Kuma kaddara kai jikan gidan annabin ne, ko baka yi aiki irin nashi, me amfanin kasancewar ka jikansa? Kan amfanin kasancewar ka jikansa ba zai amfane ka ba sai in ka imani da shi, ka bi sunnarsa, ba kai bid'a ba, ba ka kirkiro bid'o'i cikin addini ba. Amma in kai sunna, wannan shine abin da zaka samu tsira da shi. Wanda ya ko bid'a babu yanda za a yi samu tsira. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan. Sai ce sharife wuta ba ta cin su, ba wani sharifi da wuta ba ta ci. Ko da kaga suna wasan wuta, su sanya ƙarfe yayi ja, su zo su ɗauka su sa su lashe shi, da duk wannan tsafi ne. Akwai wanda yake tsafi ne tsantsa, akwai kuma waɗanda ake samun waɗansu itace da ciyayi a daji, makera sun san su. Idan ka daka su, ka kwaba su da ruwa, ka shafe jikinka, ko ka ɗauki wuta ba za ka ji zafin ta ba. Shi yasa lokacin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah an samu irin wannan sharifai din yan bogi. Wani zana cewa ai shi sharif ne kauri kauri zai ɗauki wuta. Ibn Taymiyyah ya ce na yadda ni da kai mu zo mu shiga cikin wutar idan an hura, amma kai wanka a gabana. Ya je ya kwaba duk wani magani ya sassa. Ko da yanzu a asibiti ba akwai abubuwa da dama da za a sa maka ba, ko a yi maka wata allura wadda za ta kashe maka jikinka, wadda a soke ka da allura ba za ka ji zafi ba, a tsaga a yi kaza a yi kaza a yi maka operation ba za ka ji zafi ba. To wannan kuma wani dabo ne ko abu ne wanda yake na zahiri? Zahiri ne. To kamar ire-iren waɗannan ne, duk wanda ya bincike a cikin ciyayin daji zai iya samun wannan chemicals. Abubuwa ne za a ɗauka a har hada shi kenan, ba za ka ji zafin wuta ba, amma da za ka wanke hannunka za ka ji zafin wutar. To sai su fito suna cewa ai su sharife ne, sai su wata doguwar hula ja doguwa, sai mutum ya riƙe katon sanda kuma yana yawo yana cewa a bashi dan girman kakansa, wa a bashi dan annabi. To su kuma sharifai na gaskiya ba sa cin sadaka, dan Allah ya haramta musu cin sadaka. To kaga daga lokacin da sharifi ya karɓi zakka, ƙarya yake, ya kare ta kansa. Duk mai da'awar shi jika annabi ne, je ka bashi sadaka a ɓoye, ka ce ga wata yar 50,000 ka fitar zakka, billahi in ya karɓa ƙarya yake, shi ba sharifi ba ne. Ina fatan kun ga an haramta musu cin sadaka. Ina ga bari mu bari haka ko. Ala kulli halin dai shariftaka ana da'awarta a yi ƙaryarta yadda aka rinka yin ƙaryar annabta da sauransu. Mai tambayar ƙarshe abin da yake cewa wai mutum ne musulunta kuma sunan babansa Moses ko Moses, ya halatta ya sa masa, ya halatta a cigaba da kiransa Ahmad ibn Moses ko ba za a kiransa ba? A za a kira ka da wannan sunan, Ai kai Ahmad shine sunanka, sunan babanka ba za ka iya canja masa ba sai in shi ya musulunta. Baka da ikon canja babanka suna, dole yadda yake kowane da shi, ko Katako sunan shi, to za a sa maka suna Ahmad ibn Katako, babu yadda ka iya da ranka, sai in shi ya canja da kansa sannan ya canza. Tambayar ƙarshe yake cewa su yan acaba akwai matsala da take damun su, shine za ka ga suna ɗaukan mata ko kuma su ɗauki mutum su kai shi gidan giya, ko su ɗauki mutum su kai shi coci, ko su ɗauki mutum su kai shi wurin wani sabo. Me ya matsayin irin waɗannan abubuwa da suke? Matsayin su haramun. Allah ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Idan mutum ya zo ce maka cocin da ke wuri kaza, mashaya da ke wuri kaza, gidan sinima da ke wuri kaza, ka ɗauke shi ka kai shi, ka san inda ka kai shi. Amma sai ya faɗi sunan titi, bai faɗi sunan wurin ba, sai ka ɗauke shi ka za ka kai shi wannan titin, sai da ka je ka ajiye shi sai ka gidan sinima shiga, wannan baka da laifi. Sai ga gidan karo ya shiga, wannan baka da laifi. Sunan unguwa ya faɗa ko sunan street ko sunan road cewa wuri kaza, sai ka kai shi, wannan baka da laifi. Amma mashaya ta wuri kaza daidai idan kai kwana wuri kaza sai ka kai shi, kai ma ka tabbatar cewa kana da laifi. To amma ɗaukan mata wannan shi kan shi ne yake cikin babbar matsala, domin wahalar su shine idan ka ce kar mata su hau a saba gaba ɗaya, to za a samu matsaloli sosai a cikin rayuwa. Akwai unguwanni na nesa daga gari inda motocin haya kamar irin yan bus da yan taxi ba sa zuwa, dole sai yan acaɓa ne suke zuwa. Kila ko mace za ta buƙaci tasowa daga can zuwa asibiti ko zuwa wani wuri, to kaga akwai wahala ta tafi a ƙasa ba za ta iya ba. Ta hau acaɓa kuma za ta haɗa jikinta da wani ɗa namiji, ko musamman waɗansu yan acaɓan ba su da shi. Idan ya ɗauki mace sai riƙa taka birki da gangan ko ya rinka bin wuri mai kwazazzabu, da akwai su irin waɗannan. To kaga nan gurin akwai matsala, ko shakka babu mace jikinta ya taba jikin ɗa namiji akwai haramci. To amma ta tafi a ƙasa wuri tafiya mai nisa wanda ba zai iya wata ba, akwai kunci mai tarin yawa. A nan gurin sai a ce fattaqullaha mastata'tu. Ita idan za ta hau bayan mashin ɗin ta tabbatar ba irin yan gada-gada ɗin nan ba ne ba. Akwai yan ataba wanda suke yan gada-gada da ka gansu da ƙananan kaya sun sa wani bakin gilas a idan su, to kaga za a yi tsiya da su irin waɗannan. Akwai waɗanda za a gansu cikin mutunci da riga da hula, duk wanda kaga ya kafa hula yana ataba to ai ba zai gudun da hular za ta faɗi ba, zai tafi a hankali, ko ba haka ba, ba kuma zai ganganci ba. Ma'ana dai fattakullaha mastata'tum. Amma irin wannan yanayi gwamnati ce ya zama wajibi akan ta samar da ababen hawa wadatattu da za su rinka ɗaukan mutane daga wuri kaza zuwa wuri kaza. Gwamnati ce ya zama wajibi akan ta dan kwatanta dokar Allah a ban kasa ya kasance ta samar da motocin haya waɗanda suke keɓantattu na mata, kamar yadda aka yi a waɗansu jihohi ɗin, kamar jihar Zamfara da jihar Kano da waɗansu wurare an samu gwamnatoci sun ɗanyi, kuma an samu waɗansu ɗaiɗaikun masu arziki su ma sun ware motocinsu domin ɗaukan mata. Kowa ya riga san idan da zaka sa mota a first office daga nan gurin cewa wata ta tafi Bama Road, wata ta taho Damboa Road, wata ta tafi Bulunkutu, wata ta tafi ina ne, hanyoyi manya-manya inda mutane ke bi, ka ce waɗannan dan mata kaɗai, to za ka rage wannan matsala ko shakka babu. Ka ci nasara akan murkushe ta gaba ɗaya yana da wahala, amma za ka rage faɗinta. To wannan shine abin da yake wajibin mu gwamnati da jama'a gaba ɗaya, tunda kowa yana ana son ya ji tsoron Allah, kuma kowa yana son ya shiga aljanna ranar tashin kiyama. To Allah shi mana gamdakatar.